Ne ya halatta, ballantana kuma in yayi yawa. Kila abin da kake so ka ce, shin hadarin da ya haɗu ruwan bai fara sauka ba, za a iya haɗa sallah dan shi? Na san galibi wannan shine abin da yake jan tantama tsakanin mutane da ja'in ja. Malaman fikihu sun fassara da haka, kamar Ibn Rushdi Al-Maliki cikin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, ya ce matarun waqi'un aw mutawaqqa'un, ruwan sama mai sauka ko wanda ake tsammanin saukarsa a kusa, duk za a iya haɗa sallah da shi. Akwai waɗanda zaka ga sun kafe su ce ai hadisi caye sai ana ruwa, don haka in ruwan bai fara sauka ba, ba za a haɗa ba. A satin nan wani ya kira ni ya ce a unguwarsu an yi hadari sosai, shi na'ibi ne a masallacin. An yi hadari sosai amma ba a fara ruwan ba. Da aka idar da sallar magariba, sai limamin ya ce da mutane a tashi a haɗa sallah, sai suka ce a'a, ba za a haɗa sallah ba, ai ruwan bai sauko ba. Shikenan sai liman ya ƙyale su. Liman yana fita sai ruwa ya tsuge, shi kuma ya ki dawowa ya tafiyarsa. To shi kuma mamu sai ta ritsa da shi a masallaci. Sai aka ce da shi, to yanzu kai tashi ka haɗa. Ya ce shi kuma har ya riga ya yi nafila. Kaga da kayi nafila ya nuna ba maganar me haɗawa, maganar haɗa sallah ta wuce. In za a haɗa sallah ba a nafila tsakaninsu. To ya ce shi har ya yi nafilarsa. Suka taso suka ce masa a haɗa, ya ce to shi ma gaskiya ba zai ja ba. Na farko ya ce, malam, saboda dalili na guda biyu. Dalilin farko, in ne haka ban wa limami na adalci ba, dan a gabana ya ce musu su haɗa suka ki, ya yi tafiyarsa, aka tsige da ruwa, sannan ni suka dawo kaina. Ya ce sannan ni kuma na riga na yi nafila. Ya ce to sai suka tashi suka haɗa sallarsu da kansu, ni kuma na ƙibinsu. To shine wani tsoho ya juyo ya ta tsine min albarka, ya ce kuma daga yau ba zai sake bi na sallah ba, tunda ni ma ban bi su ba. Sai na ce to maganar Allah, ya ce to yanzu ya bugo ne shi ba wai dan tsinuwar da tsohon ya yi masa ba, dan ya ji tsakani da Allah. Idan ya fi su gaskiya shikenan, in sun fi shi gaskiya zai koma ya gaya musu. Shine nace gaskiya ka fi su gaskiya. Na farko, limamin ka ya ce musu su haɗa sallah, su a tunaninsu dole sai ruwan yana sauka. Tabbas hadisi ya faɗi haka, to amma su alfaz na shari'a ana kallon maqasid ɗinsu, manufarsu, ba zahirin lafzi ba. Idan annabi ya ce in ana ruwa ku haɗa sallah, ba yana nufin dole sai in ruwan yana sauka ba. Ko da a ce ruwan bai sauka ba amma yana gab da sauka, za ku iya haɗa sallah. Idan a zato da tsammani kaso 75 za a yi ruwa amma ba a fara ba, hadari ya haɗu, iska ta fara kaɗawa, walƙiya tana ta yi, yanzu me ya rage? Ruwa kawai. To a irin wannan lokaci in kun yi sallar magariba za ku iya ɗora da isha, in kun yi azhar za ku iya ɗora da la'asar. Ba dole sai in ruwan ya fara sauka ba. Ina fata an gane. Na ce sannan kuma cikin malaman fiqh akwai wanda suka faɗi wannan. Ibn Rushd ya faɗi wannan a cikin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Duba zuwa ga me maqasid, manufar maganar shari'a. Manufar shine a sauƙaƙa wa mutane. Da wanda ya haɗa sallah ana tsaka da ruwa, da wanda gab da za a fara ruwan ya haɗa don ya sallama mutane, duk manufar ɗaya ce, shine me? A sauƙaƙa wa mutane. Ina fata an gane. To al'umuru bi maqasidiha. To sannan kuma na biyu nace masa kai ka riga kai nafila, yanzu kai ba magana haɗa sallah. Duk mutumin da ya riga ya yi nafila kuma bayan sallar farko, to yanzu idan ka haɗa da wace ka haɗa? Da farillar ka haɗa ta ko da nafilar ka haɗa ta? Kaga dole sai dai da nafilar ka, to kuma ba a haɗa nafila da farilla. To da haka na san kila mai wannan tambayar irin wannan tambayar yake so yayi, shin ko da ruwan bai fara sauka ba, in alamomi sun kankama za a iya haɗa sallah? Eh, za a iyawa. An gane ko? Ba dole sai ruwa ya sauka ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Sai ce malam, dan Allah ka yi wa maƙocina nasiha. Malam, in dai da akwai kwastoma a shagonsa baya yin sallah a cikin jam'i. Yana ji za a kira sallah a tayar da na yi masa magana sai ya ce idan ya tafi sallah ya bar kwastoma a tsaye a bakin shagonsa ba zai iya yin sallar a natsa ba, saboda yana tunanin kwastoman zai iya gajiya ya tafi wani shagon. Shin malam ya halatta a nan ya tsaya ya fara sallamar kwastoma sannan daga baya ya je ya yi sallah a natse? Allah ya mai da malam gida lafiya. To na san dai zai wahala a ce hakan abu ne wanda yake faruwa koyaushe, sai dai ya zama a wasu lokuta. Ko ba haka ba? Idan ya zama a koyaushe yake haka kuma yake rasa jam'i kuma baya samun wani jam'in, to yana asara babba. Yana asara babba. Amma hujjarsa ta cewa in ya tafi kuma hankalinsa ba zai natsu ba, to wannan fa hujja ce a bar dubawa. Domin ita sallah ba a yin ta sai da me? Sai da natsuwa. Fa iza anantum fa aqimus sala. Allah ya ce sai kun natsu sannan ku yi sallah. Shi yasa da za a kawo abinci kana jin yunwa ba za ka yi sallah ba, ko za ka rasa jam'i, sai ka tsaya ka ci ka koshi. Abdullahi dan Umar ya kasance yana cin abinci a tada sallah ga abinci sai ya buɗe kwanan sai ya hauci, sai ga yara tabi'ai suna ta gudu suna zuwa sallah, sai ce kash, yara kenan, mu ba haka muka rayu ba a zamanin Annabi, hana mu yake ma mu shiga sallah ga abinci. Domin ya ce idza hadara al-asha'u wa uzina bil asha'i fabda'u bil asha'i bil isha'i kai ko idza hadara al-asha'u wa udhina bil isha'i fabda'u bil asha. Kuma ya ce la salata bi hadarati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Da haka lallai natsuwa rukuni ce a cikin sallah, in dai ba lokacin sallar ne zai fita ba, to shine ake yin ta a kowane hali. Idan saura minti 1 alfijir ya keto, a rana ta hudo, kaga da zarar rana ta hudo lokacin sallar asuba ya wuce. To a nan ne in ka tashi da janaba ba za ka fara wanka ba, yi taimama kai sallar, domin raskan lokaci ya fi wankan muhimmanci. Saura minti 1 rana ta faɗi, da rana ta faɗi kuma lokacin sallar la'asar ya yi me? Ya fita. To kuma kana jin yunwa, to ko yaya yi sallar a haka, ko cikinka yana ƙugi, daga baya sai ka dawo ka ci abincin, domin riskar lokacin shi kuma ya fi wannan muhimmanci. Amma in dai ba lokaci ne zai fita ba, to abin da shari'a ta ce ka yi komai a tsanake don ka zo ka yi sallah cikin nutsuwa. Wannan hujjar tasa kuma hujja ce mai ƙarfi. In dai rashin nutsuwa zai samu gare shi in ya tafi ya bar kwastoma, kuma lokacin sallah ba fita zai ba, amma jam'i zai rasa, to a nan bai yi laifi ba, sai dai ya rasa lada mai yawa na jam'i. Ina fata an gane. To kuma kada ya yadda hakan ya zame masa kullun da kullun, kada ya zama hakan ya zame masa kullun da kullun, dan kashe dan ya saita masa haka kuma ya ta cutarsa da wannan. Ina fata an gane. Haka ya kamata yi wani tsari ko ya samu wani na'ibi wanda zai rinka kulan masa, wanda na san 'yan kasuwa da yawa suna irin haka. Shi yasa a kasuwa akan yi sallah ɗaya a yi jam'inta ya kai 5 ko 10, saboda jam'in 'yan kasuwa dole ya zama haka. Ba zai yi 'yan kasuwa lokacin sallah da an ce hayya ala sala kowa ya taho kasuwa ba. In ba haka ba barayi sai su saita musu a lokacin, duk a lokacin suke tafiya sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa shi ma a lokacin yaƙi kafirai abin da suka ɗana masa kenan, suka ce ku ƙyale shi, akwai wani lokaci da ake kiran sallah ya tafi, in lokacin yayi ku bari sai mu afka masa. To sai malaika Jibril ya sauka ya gaya masa, Ubangiji ya ce waddal ladina kafaru law taquluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Kafirai sun shirya muku, sun tama muku, jira suke yi kawai ku tafi sallah su afko muku baki ɗaya. Sai Allah ya ce ayi sallar tsoro a raba. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wa liyakhudhu hizrahum wa aslihatahum. Da haka a kasa mutane biyu. To da haka dole dan kasuwa a irin manyan kasuwanni ko manyan shagunan da ake baza kaya dole ne a rinka rabuwa. In an yi kiran sallar farko wasu su tafi su je su yi sallah, wasu kuma suna shago. In an idar waɗancan su zo su karɓa, wasu su tafi. Hatta sallar juma'a, rarraba lokutan sallar juma'a ba ƙaramin alheri ba ne ga mutane. Wasu su zama suna yi 12:30, wasu ƙarfe 1, wasu ƙarfe 2, kai wasu ma har 2:30. Saboda 'yan kasuwa suna samun irin wannan damammakin. Wasu sun jira, wasu sun je sun yi sallah sun dawo, wasu sun bi masu ƙarfe 1, wasu sun zo masu ƙarfe 1:30. To sai kaga komai yana tafiya daidai. Amma ba zai yiwu ba a ranar juma'a ce dan za a taho sallah sai gaba ɗaya a kulle kasuwa, ba zai yiwu ba. Dolen dole ne wasu sai sun yi jira. Ko kai ba ko ba mai shagon ba ne, dole a samu masu gadi su zauna su yi muku jira. In ba haka ba to za a yi muku fafa lolo.
Ka tafi sallah, kan ka dawo ka zo ka tarar da shagon ka ya zama empty, fankan fayo sun kwashe komai. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.